A yayin da jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya ta kira taron gaggawa kan sauyin sheƙa da wasu jigajiganta ke yi zuwa APC mai mulki, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na PDP a zaɓen 2023, Ifeanyi Okowa, ya ce sun ɗauki matakin sauya shekar ne domin jama'ar su su samu ƙarin ci gaba.
It was not about me. It was not about the governor. But the fact that there is a need for us to connect to Abuja.
Ba abun mamaki bane a ce wasu firgitattun mutane, alaji, saboda kin ɗayanta Allah ɗaya, suna barin jam'iyyunsu suna koma jam'iyya mai gwamnati.
Gabar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke goranta wa 'yan hamayya cewa kada su rataya masa jakar tsaba dangane da rashin iya tattalin jam'iyya da jagorori, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Salihu Lukman ya ce ya yanke ƙauna da samun wani abin kirki a ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Muddin ba a gyara ba, da ikon Allah, da yadda Allah, mu da kankin kanmu za mu barar da jam'iyyar mu ta APC. Da yadda Allah, jam'iyyar mu ta APC ba za ta yi nasara 20 and 27 ba.
Domin jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce take mulkin kashin dankali, na sama ya danna na ƙasa.
Cikin wasiƙar tunzara tunzararre da Sanata Natasha ta aike wa shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio, ta ce a yafe mata kan yadda cikin kuskure ta ɗauka cewa kujerarta a majalisa ta samu ne ta hanyar zaɓe, ba wai ta hanyar miƙa wuya ga baɗala ba.
Babu abin da muka maida a hankali yau, an ma sauko daga layin siyasa an koma layin bambadanci, layin tumasanci, layin fara'aunanci. Kai, wani abin wallahi malam ana faɗa maka, ina mai tabbatar maka kai ne ba zai ci irin abin da ake wa wannan harkar siyasa.
Yayin da madugun Kwankwasiya ke neman shawarar magoya baya kan matakin ɗauka gabar da sauyin sheƙa ke kamshin turare ɗan goma, an samu rabuwar kai tsakanin dattawan Kwankwasiya da kuma wasu mabiya kan abin da ya fi dacewa.
Kana dawowa, kai ne jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, kai ne uban jam'iyyar APC a jihar Kano. Wanda ya ga ba zai iya ba, inda zuciya ya fita daga jam'iyyar, ije su ma su kafa karamar jam'iyyar su kawo mazaɓansu.
Saboda idan muka duba APC nan fa, jam'iyya ce matacciya. Buhari ya zo ya sumar da ita, Bola Tinubu ya zo ya kashe ta gabaki ɗaya. Duk mutumin da yake da hankali yanzu ba za ta zaɓi APC ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Gwamnonin jam'iyyar APC guda shida ne suka hallara a birnin Asaban jihar Delta domin yi wa gwamnan jihar da sauran jigajigan PDP maraba da shigowa cikin jam'iyyarsu ta APC. Taron, wanda ya gudana a wannan Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Ganduje, ya samu halartar dubunnan magoya baya daga sassa daban-daban na jihar, wadda a wajen wannan taro tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, wato Ifeanyi Okowa, ya fayyace dalilai da suka sanya su ɗaukar wannan mataki na sauya sheƙa da tsakar rana irin ta siyasa.
When the news broke out on Wednesday, the 23rd of April, 2025, that we have decided to change our path, people wondered why.
Ifeanyi Okowa ya ce a lokacin da labari ya bayyana ranar Laraba 23 ga watan Afrilun da muke ciki na 2025 cewa mun yanke shawarar sauya jam'iyya, mutane sun yi ta mamaki suna tambayar me yasa. Wani abu guda ɗaya da yake da muhimmanci a rayuwarmu shine a tarihin jama'a akwai lokacin da ake buƙatar canja salo ko tafiya domin kyautata makomar al'umma. Kuma koma wanne irin mataki muka ɗauka, mun ɗauke shi ne domin al'ummarmu. Wannan mataki ba wai akan buƙatar ni bane ko kuma gwamna Sheriff Oborevwori. A'a, magana ce ta cewa akwai buƙatar a samu ƙulla alaƙa mai yauƙi da Abuja. Wannan kyakkyawan fata da ke Abuja, waɗannan damammaki da ke Abuja, kowa ya sani cewa su ne ƙashin bayan tallafar kowace jiha. A don haka muka ga dacewar mu ƙulla alaƙa da Abujan nan domin mu samo wa jama'ar mu damammaki. Na kasance gwamna na tsawon shekara 8, na yi iya ƙoƙari na, amma bai kai yadda ake buƙata ba. Shi kansa gwamna Sharif a yanzu yana iya ƙoƙarinsa, Amma shi ma ba zai taɓa wadatar da al'umma ba idan har ba shi da alaƙa mai kyau da tushen iko da mulkin ƙasa da ke Abuja, wanda bayan mun gama cimma matsaya akan wannan yayin taronmu na masu ruwa da tsaki shine muka ga dacewar sanar da duniya wannan mataki. Wannan mataki babban yunkuri ne, kishin ƙasa ne, kuma manufa ce mai kyau game da jama'armu.
This move is bold, it is patriotic, and it is well intentioned.
Excellency Mr. Ifeanyi Okowa kenan, tsohon gwamnan jihar Delta kuma tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na PDP a zaɓen da ya gabata. Irin wannan sauyin sheƙa dai shine sila na kiran taron gaggawa daga uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ƙarƙashin shugabancin Umar Damagun domin tattauna matsalolin cikin gida da kuma zargin yadda shugaban ƙasa Tinubu ke yi wa jam'iyyar tasu kisan mummuƙi, har ma ake ganin a yanzu ya ɗauko hanya ne ta yin jam'iyya guda babu hamayya a Najeriya, wato dai tsarin nan na one party system. Majiya mai kusanci da kwamitin kolin jam'iyyar ta PDP ta tabbatar da cewa za a gudanar da wannan taro ne a ranar gobe Talata, wadda kuma za su duba makomar jam'iyya a kakar zaɓe mai zuwa da ta fara kwankwasa ƙofa kuma ake shirin lalakatin a ƙasa da shekaru 2 masu zuwa. Wani tsokaci da Atiku Abubakar ya yi kan wannan matsala ta sauyin sheƙa, ya ce ba wai wani sabon abu ba ne a cikin lamarin siyasa mai amsa sunan demokuraɗiyya, amma dai jama'a su sani yaƙin da ke gabansu ba wai tsakanin APC da PDP ba ne ko SDP da Labour Party, yaƙi ne tsakanin talakawan Najeriya da gwamnatin da ta jefa su cikin akuba. Sanannen al'amari ne dai cewa an yi zargin gwamnatin Tinubu da zama kanwa uwar gami kan matsalolin da suka hana ruwa gudu a cikin jam'iyyun hamayya, wadda shi kuma shugaban ƙasar ke cewa kada fa a rataya masa jakar tsaba 'yan tsaki su bi shi, wai ba shi ya karzo man ba, rataya kurum aka bashi. Wato dai jam'iyyun hamayya su zargi kansu da kansu kan yadda suka kasa haɗa kai na mabiyansu da jagorori har suke ficewa daga cikin jam'iyyunsu, ba wai shi da yake gefe ɗaya ba. Shugaban ƙasar ya ce a ƙasashen da demokuraɗiyya ta girma ba wai wani sabon abu ba ne dan an canja jam'iyya. Akwai tarin manyan 'yan siyasa a duniya da suka canja sheƙa kuma bai zama wani abin cece kushe ba, don haka a Najeriya ma ba zai zama wani abu na daban ba, kuma bai kyautu a dalilin haka a riƙa jifan gwamnatin sa da mulkin kama karya ba, domin babu wanda aka saka wa bakin bindiga kafin ya ɗauki irin wancan mataki. Wannan sako na shugaban ƙasa da ya fito ta bakin kakakinsa Bayo Onanuga ya jaddada cewa hatta ita kanta jam'iyyar APC, jigo cikinta wanda tsohon gwamnan Kaduna ne Malam Nasiru El Rufa'i ya fita ya koma SDP, kuma 'yancinsa ne ya yi hakan. Me yasa shi bai zama abin cece kuce ba sai sauyin shekar da 'yan jam'iyyar hamayya suka yi ya tsone wa jama'a ido? To amma a wajen mabiya jam'iyyar ta PDP irin su Aminu Gurgu Mai Filo, sauyin shekar nan fa babu komai a cikinsa face son zuciya da rashin kaɗaita Allah wajen neman biyan buƙata.
Ba abin mamaki ba ne a ce wasu firgitattun mutane, alaji, saboda kin ɗayanta Allah ɗaya suna barin jam'iyyunsu suna koma jam'iyya mai gwamnati. Bi misali, saboda ba su amfana wa al'ummar da suka zaɓe su komai ba, kuma an musu roman kunna a jam'iyya mai gwamnati kan cewar na farko idan sun yi almundahana da san rai ba mai binciken su sai Ubangijin Musa da Haruna. Sannan kuma zaɓen 2027 ana zargin cewa ba ma zaɓe za a yi ba, kawai za su handime su cinye zaɓe. Sun manta Ubangijin Musa da Haruna ya kawo Allah aya ya ajiye cewar zaɓen Goodluck Ebele Jonathan, Buhari ba da naira miliyan 30 yadda ya faɗa. Kuma Goodluck ga jam'iyya, ga aina, ga soja, ga ɗan sanda, ga immigration, ga kowa da kowa, amma Allah ya ajiye ya ɗora Goodluck, ya ɗora mai girma shugaban ƙasa Buhari. Yau ya dasa mana abin da ba na arziki ba ne, ake gurzar talaka ya shiga halin kakani kayi. Saboda haka kuma daman Adam Oshiomhole ya yi shela, duk mutumin da ya yi almundahana ko iban kuɗin Najeriya ya shigo shi gifa ta ɓarayi ta APC, ta ɓarayin Najeriya. Yau gashi suna ciki. Biyu misali, Senate President ana zargin sa da sace naira biliyan ko dilmiyar biliyan 108. Yau ga FNA ECOWA kwana-kwanan nan ana zargin cewar hima EFCC ta kafa makoma cewar ana zargin sa da biliyan 100 da miliyan 300. Ba na Abdullahi Umar Ganduje, akwai zargin dala miliyan 5 ya cusa aljihu, yau shine shugaban jam'iyyar APC. Ba ni da Rabi'u Musa Kwankwason nan, yau shi kansa akwai zargin 5 kilomita miliyan 2,244.
Zai baka biliyan 8 da miliyan 800 wadda an sace kuɗin amma ba a gama ba. Daman ya kafa, Allah ya bashi gwamnatin da ta rufa masa asiri. Yau gashi ake bi ake biyan bashi, kowa ya shaida cewar akwai almundana. Saboda haka an kafa ma koma ya zama dole ya koma jam'iyyar APC ko kuma ya zama namijin gwarzo ya yi PDP. In matuƙar ka ga mutum ko talaka ko mai mulki a jam'iyyar PDP, to mutum ne mai tsarki, kamar yadda Bukola Saraki ya faɗa, ya ce su tafi, Allah ya raka taki gona, domin mu gyara jam'iyyar mu. Allah ya tabbatar mana, domin mulki na Allah ne, kamar yadda shugaban jam'iyya na yanzu ya faɗa da magun cewar Allah zai ba wa gwamnati 2020.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Baya ga wannan ra'ayi, a wannan gaba akwai magoya bayan APC da suke ganin ya dace su shigo da sako da zafi-zafi ga shugaban ƙasa, ko ba komai sun sauke nauyin haƙƙin faɗar gaskiya. Ga dai Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka ji tsoron Allah, domin bayan rayuwa akwai mutuwa. Muna gaya maka, da ikon Allah da yadda Allah, jam'iyyar mu ta APC 20 and 27 ba za ta yi nasara ba, domin talakan Najeriya baya jin daɗin wannan mulki da ake naɗa girgire. Talakan Najeriya yana cikin masifa, talakan Najeriya yana cikin halin la ilaha haula'i, ga fatara, ga yunwa, ga matsalar talakurawa, ga insecurity. Mai girma shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Sannan mun ji cewa za a ware naira biliyan 10 a samar da wutar lantarki a ainihin Bila. Mai girma shugaban ƙasa, shin iya Bila kake wakilta ko Najeriya kake wakilta gaba ɗaya?
Amma kai dan jam'iyyar APC ne yadda kake cire mata zani a kasuwa?
Ina tabbatar maka ni dan jam'iyyar APC ne, domin da jam'iyyata ta ANPP aka tabbatar da jam'iyyar APC. Kuma duk abin da muka gani na lillahi fillahi za mu fito mu faɗa. Duk abin da muka gani an yi na daidai za mu ce an yi daidai, shine adalci. Duk abin da muka gani an samu kuskure ko an samu lapses, za mu zo mu ce guri kaza a gyara. Mai girma shugaban ƙasa, muddin ba a gyara ba, da ikon Allah da yadda Allah, mu da kankin kanmu za mu barar da jam'iyyar mu ta APC. Da yadda Allah, jam'iyyar mu ta APC ba za ta yi nasara 20 and 27 ba, muddin talakan Najeriya bai samu ababen more rayuwa da jin daɗi ba.
Amma idan bata ci zaɓe ba, me isa ake ganin ga Kwankwasawa nan sun tattara su za ma su dawo domin ganin ci gaban APC?
Malam Aminu, ba wata jam'iyya da ta zo da basin mi'ara, dukkanin sarabai ne. Ina mai tabbatar maka, mai girma shugaban ƙasa, muddin ba a gyara wa talakan Najeriya ba, a daɗaɗa wa talakan Najeriya ba, da yadda Allah da ikon Allah, jam'iyyar mu ta APC ba za ta ci zaɓe ba. Kuma ka tuna, kullu nafsin za'iqatul mauti, bayan rayuwa akwai mutuwa.
Matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan, ɗan jam'iyyar APC. To amma me yasa wasu mabiya jam'iyyar ke yi mata fatan faɗuwa ne? A cewar Sule Ke Fagge, talakawa fa suna cikin wani kangi ne irin na rayuwar kwarangwal.
Mutanen ƙasar Najeriya yanzu kowa kwarangwale ke, tunda da mutum yana cefane leda guda uku, yanzu ƙwaya ɗaya ce, kafin ya je gida iska ta ɗauke. Kuma sai a dinga mana kullu kuciya, an rage farashin abinci, to ina ruwan wanda za a sai abincin?
Amma kai dan jam'iyyar APC ne ko kake kware mata baya haka?
Alhaji, ina gaya ma, kana gaya mu shekara 8 fa ne ina bin mai girma Abdullahi Umar Ganduje da kyar na ja 500,000 a media. Wannan ka manta da ita. Ina so in zance ne a dunkule cewa billahi liza illa huwa, mutanen Najeriya ana shan wahala. Kai da kake saurara ta sai dai ka ce amma wallahi kana shan wahala. Saboda abun nufi a nan shine, in kaga mutane na tafiya a kar ga rana na duka, balle ka ce kana neman canjin 500 da kanan sai ka ja bata baka samu ba. To gwamnati kenan. Da Allah ina tabbatar da wannan jakalo din ya kamata ya lama ya san ya nutsu, ya san ya nutsu. Kuma jami'a ta APC, na ji kuna ta baragada, kuna ta karɓan wance ku karɓuwa ne. To ga sabon shawara, ba ma irin birnin Kano nan za mu yi canji na musamman, domin Kano Municipal in Allah ya da mu awon gaba da dan majalisar su na tarayya wane ne Koki, za mu kira unguwar Gini Musa. Fage Local Government za mu gaba da barista, za mu ɗauko yaron nan da ake kira Sagir Abba Fage. Wannan yaro ya fito da giyawan, domin harkar romo dai ba sai kai magana.
Alhaji Sule Ke Fage. Kamar yadda aka sani, a yanzu gaba ce da batun sauyin shekarar ke kamshin turare dan goma a tsakanin malaka'u, wadda kuma labari mafi ɗaukar hankali a wannan da'ira shine sauyin shekarar da ake hasashen cewa madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi zuwa cikin jam'iyyar APC da ya gama yi mata tofin alatsi ne. Lamarin dai ya buɗe sabon babin cece kuce a tsakanin 'yan siyasa, musamman ma a jihar Kano. Hajiya Halima
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To, alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, shugabar matar ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, ta ce ita dai har a cikin zuciyarta tana yin maraba da wannan al'amari idan ya kasance gaskiya.
Ni wallahi wannan ina alfahari, ina yi masa maraba, domin shigar irin su Kwankwasa jam'iyyar APC shine za su kwato wa 'yan jam'iyyar APC 'yancinsu. Domin jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce take mulkin kashin dankali, na sama ya danna na ƙasa. Kaga jam'iyyar APC nan, ka duba ka ga abin da mai girma gwamna Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi. Duk waɗanda suke cabinet ɗinsa da duk waɗansu waɗanda ibawa mukamai suka riƙe ake mulkin kama karya tare da su. Duk ya ɗauke su ya kai su Abuja, an daɗa ba su kujera. Kaga abin da aka shuka a Kano, can ma a je a daɗa shukawa. Saboda haka ɗan jam'iyya kuma na ƙasa wanda shi kwanta aka taka bayansa aka tafi, sun gudu sun bar su. Yanzu mu 'yan jam'iyyar APC, ai adawar da muke yi, 'yan APC kadangaren bakin tulu, adawar da muke yi kenan da irin wannan. Kaga yanzu Kawu Sumaila dan ya tafi jam'iyyar APC, ni bana bakin ciki, ai halin mutum jarinsa. Kawu Sumaila mutumin kirki ne, jarumi ne, ya je da halinsa zai zauna a jam'iyyar APC. Kuma shigar ma irin su Kawun shi ma daɗa ƙara wa jam'iyyar APC nagarta ne, domin jam'iyyar APC ta riga ta ragargaje, ta mutu.
Amma Hajiya, za a iya cewa ke da yake jam'iyyar APC kamar cire mata zani a kasuwa ki.
To ba dole in cire mata ba, ita ta fara cire wa kanta. Ba ga mu ba, jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa ta ragargaje. Idan ana so jam'iyyar APC ta gyaru, sai an sanja shugabancin jam'iyyar APC tun daga sama har maza ba.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, shugabar mata ta ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Sai dai da alama Haliman da sauran mabiya sun jahilci zahirin abin da ke shirin faruwa ko kuma dai batun da ake tsaka da tattaunawa. Domin a cewar barista Jamilu Hassan Rano, jam'iyyar APC ce fa take neman Kwankwasa da kawance, ba wai shine zai tsallaka ya shiga cikinta ba. Kuma ko ya shiga ko kar ya shiga shine da riba, domin a yanzu babu mai zamani da tauraron sake haskawa kamar sa.
Mutane duk hashashen da suke yi na cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma APC, duk ba haka ba ne. Magana ce ta ake ta yin maganganu, ake ta zama a tebur, ake ta ganin yiwuwar ya za a yi wannan kawancen. Idan an yi kawance APC, misali ka ɗauko jihar Kano, zaka ce in an zo an yi kawance a APC a jihar Kano, to ya za a yi da gwamnatin jihar Kano? Zaka iya cewa misali a Kano muna da ayi gwamna ko muna da mataimakin gwamna. Za a iya cewa to a wannan arrangement din ita NNPP mai mulki ta ɗauki gwamna, ita APC Za a bata mataimakin gwamna. Za ka yi ɗauka ka ce misali a Kano muna da sanatoci guda nawa? Muna da sanatoci guda uku. To za ka iya cewa to a cikin sanatocin nan guda uku, ita shi Madugu ko kuma jam'iyyar NNPP za ta ɗauki sanatoci guda biyu, ita kuma jam'iyyar APC wacce za a taimaka mata za ta iya ɗaukar Eh, ita za a taimakawa jihar Kano.
Ita za a taimakawa ma?
A dai jihar Kano ita za a taimakawa, za ta ɗauki misali kamar sanata guda ɗaya. Haka idan ka ɗauka muna da rep 'yan majalisun tarayya guda 24. A cikin 24 nan za a iya cewa shi ma a raba gida uku, Kwankwaso ya ɗau kaso biyu, ita kuma jam'iyyar APC a ban mata kaso ɗaya. To wannan shine na irin such a kind of arrangement da na shine yake gana pre-election alliance kenan. A zauna a yi wannan abubuwan a tebur, ba abu ne na gaggawa ba, ba abu ne na yanzu ba, ba abu ne na gobe ba. Allah ne san me zai faru a tattaunawar.
Amma Barista Jamilu Hassan, kwanakin baya a cikin tattaunawa da muka da kai ka taɓa faɗin cewar ko ina ta faɗi ga shi jagoran ku Kwankwaso sha ne, ma'ana in ma Tinubu ne ya ja shi shine da riba, in ma su Atiku ne suka ja shi shine da riba. To amma yanzu kuma sai ake ganin cewar su Atiku ba zai samu gurbi a gurinsu ba, haka ma mabiya jam'iyyar waɗannan sababbi da suka shiga SDP. Idan Tinubu yau bai kulla alaka da shi ta fuskar wannan kawance ba, shikenan Kwankwaso yanzu ya rasa makoma a siyasa kenan.
Ai Kwankwaso ko shine mai makoma, kamar yadda na gaya ma, ai na gaya ma shine na abin da shugaban kasa ya gano. Ya ga cewa su Atiku da su 'yan Rufa'i da wasu da yawa gungun jama'a na 'yan arewa suna ƙoƙarin su haɗa kai domin su yaƙe shi. Ba wani ne zai shiga cikin wata jam'iyya ba, a magana ce ake ta alliance. Kuma shi shugaban ƙasa ya san mahimmancin jihar Kano.
Ai ana ganin akwai waɗanda suke da muhimmancin da za su iya bashi abin da yake so ko da babu Kwankwaso.
A'a, ba zai yi ba. Ai Isaka dan Warano, kowa ya tabbata cewa Kano ta Kwankwasa ce tun da aka fara zaɓe. Kamar yadda na gaya ma, ba kowa ina ƙasa ya kada kowa a jihar Kano. An yi abu ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, ba sau huɗu ba, sau biyar ba. Kwankwasa shi yake lashe zaɓe a jihar Kano. To wannan ita tabbatarwa cewa Kwankwasa jagora ne a jihar Kano. Dole a ƙyale Kwankwasa a bammar jihar Kano ta sace.
Barista Jamilu Hassan Rano kenan, jigon jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a yankin Kano ta Kudu. Wannan kace na ce dai da yadda lamarin sake ɗumama siyasar ya sanya madugun Kwankwasiyar bayar da zaɓi uku ga mabiya a matsayin buɗaɗɗiyar dama ta bayar da shawara, ko dai a zauna a NNPP, ko a yi ƙawance da su Atiku a cikin SDP, ko kuma a tsallake zuwa cikin jam'iyyar APC, wanda hakan ya zo wa mutane da dama da mamaki. To amma a cikin masu ƙaunar siyasar Kwankwaso akwai Alhaji Nura Hassan Ungogo, wanda ke cewa shi dai yana ganin babu abin da ya fi dacewa da Madugu illa ya shiga APC, domin ko ina ya shiga shine sarki kuma dole ne a yi masa biyayya.
Ina baka shawara, baka da wani zaɓi, baka da wani dogon shawara da ya wuce ka dawo jam'iyyar APC. Nan ce kake da wuka da nama a jam'iyyar APC. Kana dawowa kai ne jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, kai ne uban jam'iyyar APC a jihar Kano. Duk wanda ya ga zai iya siyasa a APC zai zo na ƙarƙashin ka. Wanda ya ga ba zai iya ba, inda zuciya ya fita daga jam'iyyar, ije su ma su kafa karamar jam'iyyar, su kafa kowace jam'iyya, kai su koma kowace jam'iyya, su koma ma babban jam'iyyar adawa PDP in sun isa, su kawo mazaɓan su. Sau haka ni ina ba da shawara, mai girma sanata, baka da wani zaɓi, ka dawo jam'iyyar APC. Duk mutumin da ya ci amana ka a siyasa, duk mutumin da ya ma butulci, to a wannan wajen da ka kure mar gudu da ya dawo ƙarƙashin ka. Kamar yau ne da ga sun zo suna ma duba da suna ma biyayya na ƙarya, na wofi, na yaudara, na cin amana. Kai za ka ba da tiket, wuka da nama za ta dawo hannunka, za ka rama wannan abubuwan da wa'annan maciya amanan butulaye na ƙarshen zamani suka ma, da tsofaffin butulaye da sababbin butulaye. Wannan shine da ka yi ka huce haushi. Dan Allah dan Annabi ka dawo jam'iyyar APC. Muna kira da babban murya saboda dawo ka jam'iyyar APC alkhairi ne. Da ka iya tunkara Tinubu kai tsaye ka ba shawara kuma a gyaggyara kurakuran da ake a ciki, musamman inda ake cikin ake wannan tafiyas. Ni kuma ina cikin kwamitin tantance 'yan takara, muna cikin kwamitin tantance 'yan takara. Duk mutumin da ya butulci, billahi lazi la ilaha illa ba biyayya ba mai girma jagora, ko sajjada ne ma, billahi lazi shi da takara har abada.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, dan gwagwarmayar siyasa a jihar Kano. Sai dai sabanin abin da dattijan Kwankwasiya da ke magana a kafafen yada labarai ke hasashe, babu dalilin da zai sa Kwankwasa ya shiga cikin APC, domin ta riga ta mutu, kuma ma a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya. Ga dai alkali Sanusi Abdullahi Dala.
Wannan move da ake tunanin mai girma Madugu uban tafiya zai yi. To mu fa jama'ar Kano mu haɗu mu tara hankalinmu waje ɗaya. Mu ma hana shi ya tafi. Mu ba da shawara kan ma ya tafi. Kwankwasiya chain ta tsaya, kar ta tafi ma APC din. Saboda idan muka duba APC nan fa jam'iyya ce matacciya. Buhari ya zo ya sumar da ita. Bola Tinubu ya zo ya kashe ta gabaki ɗaya. Duk mutumin da yake da hankali yanzu, matashi ne shi ko uba ne ko uwa ce, ba za ta zaɓi APC ba. Saboda gallaza 'yan Najeriya da APC ta yi.
Cire subsidy ɗin nan da aka yi, an san an kashe APC. To da haka jama'a Kano fa mu tara hankalinmu, mu duba baiwa fa da Allah ya mana ta yawan mutanenmu da duk Najeriya babu kamar mu, ta masu baiwa a cikin masu daraja a cikin mu. Duk Najeriya ba mutanen da suke da daraja kamar na jihar Kano. Ba sai na faɗe su ba, amma ni ce Amin Ɗantata, ai kowa zai da ni a kuɗi. In nace Aliko Dangote, ai za a da ni a kuɗi. In nace Kwankwaso a siyasa, ai za a da ni ai. A lo nace Dr. Yadudu, ai za a da ni ai. To don haka mu amfani da wannan damar da Allah ya mana yanzu, mu tsaya mu yi wa Kwankwaso campaign a Northwest. Shi cin zaɓe, abin da INEC, constitution ɗin INEC da na ƙasa suke nunawa cewar duk ɗan takarar shugaban ƙasa da ya samu ƙuri'a da tafi ta ragowar yawa, kuma akalla yake da ainihin 25% a two-third majority jihohin Najeriya, jiha 36 da Abuja 37. To idan ka ɗauki jiha 25 ka samu 25% kuma kake da adequate vote, largest vote da ifi na ragowar koda da guda 15 ne, ka zama shugaban ƙasa. To don me yasa mu ba za mu zo mu tara hankalin mu ba yanzu? Mu danna wa Kwankwaso campaign, mu shiga Katsina, mu shiga Zamfara, mu shiga Sokoto, Northwest, mu ajiye waɗannan mutanen makiya mahasada wanda ba sa son ci gaban jihar Kano, mugwayen mutanen da suka kawo mana cikas a jihar Kano, irin su masu cushe-cushe, masu kunzugu da dala, irin su mai kilago na kan fadala marasa amfani, irin wasu guggun mutane da suke a Kano da ba sa son ci gaban jama'a jihar Kano. Mu tattara su mu watsar da su kawai, mu sa Kwankwaso a gaba. Idan Kwankwaso ya samu largest vote, adequate vote a Northwest, ina tabbatar muku ragowar jiha 18 za mu iya samun 25%. Ku ɗauko wanda zai ajiye shi mataimakinsa. Daga Niger Delta zai fito, suna da jiha fa shida. Daga ainihin Yarba ne, suna da jiha shida. Daga Iboland ne, suna da jiha shida. So zai iya bamu akalla ko da zone ɗinsa. Sannan kuma Kwankwaso arewa ɗin nan, bacin mun samu Northwest, kowace a Northwest ɗin ina 25%, kuma ga ragowar votes ɗinsa mai yawa, ya samo mana ragowar 25% ɗin, abu ne mai sauƙi ai. Saboda haka wallahi na fara buɗa muku ko jama'a Kano, abin mai sauƙi ne. Kwankwaso ya ci zaɓe is not a big deal. Domin duk 'yan takarar da za su fito yanzu a Najeriya, you cannot find a qualitative candidate kamar Kwankwaso. Muna da malamai a Kano, muna da attajirai, muna da 'yan siyasa, sai mu dakata wasu masu cusa dala-dala mahasada. To duk mu share su, a fito a yi Kwankwaso campaign. Jama'a Kano, open letter ce fa nake ga muku. Mutukar wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida muka title din belt ɗin, ina tabbatar muku mu kawo Northwest abu ne mai sauƙi. In kuma kawo North domin ci Najeriya.
Alhaji Alkali Sanusi Abdullahi kenan, shugaban kwamitin dattijan siyasar Kano da ke magana a kafafen yada labarai. Koma dai mai ke ciki akwai a wajen 'yan siyasa irin su Babangida Ojanti Hadeja, ya kyautu tun daga kan shugabanni har zuwa mabiya a riƙa tunawa da cewar za a mutu kuma za a yi hisabi, domin fa akwai ranar ƙin dillanci ga waɗanda suka zaɓi gurɓatacciyar hanya.
Mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu tuna cewa ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki bai tambaye mu akan wannan al'amari da muke na wannan siyasa.
Wasu za su ce al'umma fa su ne masu laifi, amma kuma su shugabanni suna iyaka bakin ƙoƙarinsu.
To alhamdulillahi, ai babu wani al'umma, babu wani mutum da ya fi ƙarfin shugaba ko ya fi ƙarfin gwamnati. Ba ka da dalilin zaka ce wani al'umma su ne kaza. Eh, al'umma suna da nasu laifukan, amma dukkanin alhaki ko kuma wani al'amari da yake faruwa bai wuce shugaba ba. Shugaba shi yake da haƙƙi na duk wani al'amari da muke rantsuwa muke da kundin tsarin mulkin nan, mai rantse za mu kare dukiya da rayuka na al'umma. Babu wani hujja da mutum zai ce maka wai al'umma ta kasa da laifi. Ina mai tabbatar maka duk abin da kaga ana iya kasan nan, matakar gwamnati daga dama, ina mai tabbatar maka wani abin insha Allah da ikon Allah, in dai akwai niyya mai kyau, Allah zai kashe al'amarin kuma za a yi maganin wannan.
Amma wasu suna da ganin cewar kamar 'yan siyasa na yanzu ne suka ɓata siyasar, wasu kuma suna ganin na da ne saboda alfarma suka ɓata siyasar. Ya abin yake?
Babu wani mutumin da zaka ɗora wa laifi, domin al'amura yanzu mu ne muka lalace a yanzu, kuɗi ya fi komai, babu abin da muka maida a hankali yau, an ma sauko daga layin siyasa an koma layin bambadanci, layin timasanci, layin fara'aunanci. Kai wani abin wallahi malam ana faɗa maka, ina mai tabbatar maka kai ne ba zai ci irin abin da ake wa wannan siyasa kan. Muna gaya al'umma cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wallahi tallahi Allah ina nan madakata ajiran kowa, wallahi kowa sai an tambaye shi akan abin da akan wani al'amari na siyasa da muke.
Matashi Babangida Ojanti Hadeja kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.